Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 17. Kuma yana ce da ke bacci ta jiyo sumbatun Musa yana kiran Jidda. Da sauri ta miƙe tana kallon sa, gabanta yana faɗuwa. Kamar yadda malamin ta ya ce mata dama, in har Jidda ta yi jini uku Musa zai dawo hayyacinsa. Ta yi ƙoƙari a lokacin ta shafa mashi turaren da ya aiko mata da shi. Dan in har ta kuskuren da Musa mayar da Jidda, magana ta ƙare kuma. Gabanta yana faɗuwa ta dafa shi ta ce, "Mai lafiya kuwa?" A fusace ya juyo shaƙe mata wuya ce, "Ina Jidda take? Ke ce kika sa ran sake ta ko?" Idan Umaira ne suka furfuto waje dan ba ƙaramar shaƙa Musa ya mata ba. Sai ƙoƙarin cire hannunsa a wuyan da take, amma ta kasa. Ganin zai kashe ta ya sa ta dunkule hannu ta sakan masa naushi a ciki. Da sauri ko ya sake ta yana dafa cikin. Kamar za ta tashi sama ta janyo da ruwan madubi ta ɗauko turaren. Jikinta har rawa yake, ta zuba a hannayenta sosai. Ta bayan Musa ta tsaya ta zura hannuwanta daidai hancinsa ta toshe hancin yadda dole sai ya shaƙa. Ko saƙon 30 ba a yi ba ko ya zube a gurin yana munshari. Ajiyar zuciya ta sauke tana zama a gefen gado. Turaren sati ɗaya zai yi ya sake shi. Fatan ta je kafin satin a ce da ta yi tsarki shikenan. Ita ga baki ɗaya ma yanzu ba ta jin son Musa, kawai da tana zama ne da shi don kuɗin da take tatsa a gurinsa. Amma tun ranar da idon ta ya sauka kan ɗan kawu ta ji duniya ba wanda take so sai shi. Kullum ta kwanta mafarkinsa take yi. Ita bata san akwai familin Musa ba. Bata san akwai shi a cikin familin Musa ba. Ai da tuni ta san yadda ta yi. Da tuni ta san yadda ta yi. Ta tafi wajen sa ba wajen Musa ba. Ya fi Musa komai, maganar kyau ma ai ba za a haɗa ba, balle a je ga cikar zati da kwarjini. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa yana da tarin ilimi. Ko na yadda yake gudanar da lamarin rayuwarsa, ga kuɗi yana da shi. Tsaki ta tana tuna magana da suka yi da malaminta. Ta ce ita yanzu ba ta son Musa, wani take so. Ya ce mata bai ga rabuwarsu da Musa nan kusa ba. Wani ta yi haƙuri kawai ta ci kuɗi. Tsaki ta kuma ja da ƙarfi tana hararen Musa. Ji take kamar ta sake shi don baƙin ciki, duk wannan gayin da yake yi da suka ruɗe ta yanzu ya daina yi. Kawai shigar sa yake yi duk yadda ya ga dama. Ga turaren nan ya ƙare amma ya ƙi siyowa, wai shi ya gaji da fesawa. Sai dai ko da yaushe ya ɗibo mura ya shafa. Dole ta siyo masa turare don nema yake yi ya koma ƙazamin ƙarfi da yaji. Mai da dubanta ta kansa yayin da gashinsa ya cika amma ya ƙi zuwa je ya aski, wai gashin yake so. Duk ya wani susuce, ita bata san me ya mayar da shi haka ba. Ni kuwa kwana na 5 jini ya ɗauke. Ranar baba shinkafa da wake ya sa ummata aka fita da shi ana rabawa. Ni ma da yamma wanka ne a cikin sabon ɗinki na da na ɗinka riga da siket saboda zuwan wannan rana. Na kyau sosai, na zauna gaban madubi ne kwalliya daidai misali. Dama ni kam duk wanda ya sani ya san ina son ado. Matsalar da na shiga ne a gidan Musa ya sa na ajiye komai a gefe. Turare na fesa, na ɗauki mayafi mai ɗan girma na yafa, na yi kyau sosai. Ƙara kallon kaina ne a madubi, ba wanda zai kalle ni ya ce na taɓa aure. Fata ta sai ƙyalli take saboda sabulan da nake wanka da su. Murmushi ne ina tunawa wai yanzu shekara ta 26. Tunda ina da 17 aka yi min aure, saura 'yan watanni na yi 27. Amma wani in ya gani zai ɗauka shekaru na 20 a duniya. Bari na da ido na juya ido na sai ana cikin Umma ya sauka, tana tsaye tana kallo na sai murmushi take. Da sauri na sa hannu na rufe fuskata na ce, "Kai Umma, dan Allah." Dariya ta yi ta ce, "Cire hannunki kar ki ɓata kwalliyar taki. In kin je ki ce ina gaishe ta sosai, Allah ya raba lafiya." Murmushi ne na ce, "Amin Umma." Kuɗin mota na ɗauka na fito bayan na yi ma Umma sallama. Tun da na fito mazan unguwarmu suke kallo na, don haka na haɗe rai sosai don ba na son iskanci. Ina tsaye a bakin titi na kasa samun a daidaita, na yi wajen minti 5. Na ga wata mota Toyota Camry mai shegen kyau baka, sai sheƙi take. Har za ta gota ne kuma sai na ga ta tsaya.
Haɗe rai ne ina ɗauke idona akan mota har suka ƙaraso inda nake tsaye. Gilas ɗin bayan aka sauke, mutumin da yake zaune wanda zai yi 40 zuwa 45 ya kalle ni. Ya sha wata dakakkiyar gizina fara sai maiko take yi. Yadda ya sauke gilas ɗin yana jin ƙamshin motar yana duka na. Mutumin chocolate kala ne, yana da kyau ba laifi. Sai murmushi yake min. Cikin sakan 40 na ƙare mashi kallo na ɗauke kaina. Murmushi ya yi sannan ya min sallama. A saman labbana na amsa mai sallama. Ƙara faɗa da murmushinsa ya ce, Na san darajar ki da kimar ki tafi ƙarfin a tsayar da ke a titi. Amma please ki daure ki bani nan ki sai na zo har gida mu yi magana. Shiru na yi kamar ban ji shi ba, sai kallon titi nake ina baza ido. In ga ta inda daidaita zai bullo. Dan ƙara sassauta murya ya ce, please mai kyau, ki taimaki bawan Allah nan. Ki agaza mishi kar na sume a mota. Ban san lokacin da murmushi ya subuce min ba dan yanda ya karasa magana kamar yaro ƙarami. Dariya ya ce, masha Allah, ashe da ban ga kyau ba. Tubarakallah, masha Allah, dan Allah ki daure ki bani nan baki. Wayar da yake miƙo min na kalla kamar kar na karɓa. Na tuno faɗan Umma lokacin da na ce mata ni ba zan yi aure ba sai na gama karatu. A lokacin ce min ta yi na dage da kawai, ko aure ko karatun. Duk wanda ya zo karatu baya hana aure. Aure ma haka baya hana karatu. Karɓar wayar ne na sa masa namba. Ni ga mishi wayar ne ba tare da na kalle shi ba. Ina kallo ya kira wayar, sai da ya ga da gaske ta ce, sannan ya saki ajiyar zuciya. Ya buɗe ƙofar ya fito. Dogo ne sosai kuma yana da jiki. Maza baya ne kaɗan, bana son kusancin mu. Murmushi ya ce, rage ya daɗe, ki shiga ya kai ki inda zai kai ki mana. Kallon shi ne na ce, kai fa? Murmushi ya ce, zan yi waya zuwa ɗauke ni yanzu. Girgiza kai ne na ce, na gode sosai amma bana shiga motar da ban san ta ba. Yanzu ni ma zan samu mota insha Allah. Murmushi ya yi zai yi magana, direban sai ya fito cikin girmama ya gaishe, na amsa, ni ma ina mai da kallo na kan titi. Kallon ogan sai ya ce, oga, wani abun kake so a yi ne? Murmushi ya ce, no, je ka kawai, zan tsaya na yi da kaina. Gyaɗa kai ya cike da biyayya ya ce, Allah ya taimaka. Da kansa ya tsayar min da daidaita, ya biya min kuɗin drop na shiga muka tafi. Sai ɗaga min hannu yake. Murmushi kawai ne masa na kawar da kai ina cewa Allah kenan. Daga gama idda ta har manema sun fara fitowa. A familin mu ma haka wajen mutane uku suka yi wa baba magana. Shi dai haƙuri yake ba su, ya ce ko ma waye ya zo ya same ni. Shi kuwa Justice komawa mota ya direba ya ja suka tafi. Justice Musa Mustapha kenan. Judge ne a Court of Appeal da ke Kaduna, yana da mata ɗaya da yara huɗu. Iyalansa suna Kaduna, a can suke da zama. Shi ma yanzu haka gurin iyayensa ya zo gaishe sa a Zaria, kuma Allah ya haɗa sa da matar da yake fata za ta zama mallakinsu. Za ta zama mallakinsa. Na daɗe a gidan Mufida muna hira, ina ƙara kwantar mata da hankali don ta yi nauyi sosai. Ban tafi ba sai wajen 7 na dare sannan na koma gida. Ina zuwa wanka na fara yi ne sallar isha'i sannan na fito falo. Zama ne akan kujera da wayata a hannu, so nake na faɗa wa Umma wanda ya karɓi wayata, amma kunya nake ji, na rasa yadda zan faɗa mata. Kallo na Umma ce ta ce, me kike so ki faɗa min ne wai sai wani mutsu mutsu kike? Kai na kasa na ce, Umma, dama ɗazu ne wani ya tare ni wai na bashi namba. Da na so na ki bashi, amma inda yake min magana ne da magiya kuma na ga babba ne, sai kawai na bashi. Murmushi Umma ce ta ce, alhamdulillah. To shi ne kike ta wani nokewa? Na wannan abun farin ciki ne, alhamdulillah. Ke dai kawai ki nutsi, yanzu ba yarinya ba ce ke. Kin san dai abin da yake ba daidai ba da kuma wanda yake daidai. Ki dage da addu'a, Allah ya miki zaɓi na gari. Murmushi ne ya ce, amin Umma. Wace gari da mai na zaune wayata tana ringin. Kallon wayar ne ganin namba na zata mutumin jiya ne ya kira, don haka sai da na bari ta kusa tsinkewa sannan na ɗauka. Ihun Nasirin da Maryam da na ji ne suna cewa anti ya sa ni saurin cirewar da kunne na ina dariya. Mada wayar ne na ce, ku yi a hankali kar ku cire min kunne.
Dariya suka yi da alama wayar a sifika take. Nasirin ce da murna ta ce, "Anti, na yi ne. Mun zo last week da mami da dad, muna ta cewa dad ya kawo mu yaƙi. Shine muka kira ki. Dan Allah please ki mishi magana." Maryam ta ce, "I dan Allah anti, ki mishi magana ya kawo mu, mun daɗe ba mu ganki ba." Murmushi ne na ce, "Ku sa wa dad ɗin ku kuka har sai ya kawo ku." Dariya suka yi. Maryam ta ce, "Ai mun yi kukan ya maki kallon mu. Gashi ki mishi magana." Dariya ne na ce, "Ku ta birgima a ƙasa kuna kuka, zai kawo ku." Cikin muryarsa na ya ce, "Koya musu rashin kunya kike ko?" Zaro ido ne waje, cikin rawan murya na ce, "Sorry please." Tabe baki ya ce, "In zan kasu." Daga haka ya kashe wayar. Tuwo baki gaba na ce, "Mutum sai shegen muskilanci kamar me." Tashi ne na faɗa a Umma su Nasirin za su zo. Da yake dama shinkafa da wake muka yi. Zamana ne kawai ina chatting. Wajen 6 suka shigo kuwa, sun sa kayan su masu kyau da tsada. Sai kamshi suke. Dama in har dressing ne ba baya ne su ko kaɗan ba. Haka ma babansu yake shi ma. Ko da yake mamansu ma ƙarshe ce gurin gayu da iya wanka. Rungume su ne ina tambayar su ya gida da kowa da kowa, sai surutu suke min. Abinci na fara zubo mun suka ci, muka shiga falo muka zauna muna hira. Biya musu nake in suna mun surutu sai ka ce sa'a su. Shi yasa suke jin daɗin zuwa gurina. Bayan magariba ya kira ni ya ce yana ƙofar gida su fito. Duk sai na ji wani iri, su ma yaran duk cikin sanyin jiki suka fara fita. Ni kuma na tsaya a ɗauko ledar kayan alawa da na siyo musu. Ina sanye da hijab har ƙasa wanda ya min kyau sosai. Dan ga kowace mota ba sai farar Benz na gani. Ko ba a faɗa mun ba na san tasa ce, don haka na nufi gurin. Don na nufi gurin direban don mu gaisa. Tun da ta fito yake kallon ta saboda da akwai haske a unguwar. Yadda take tafiya yake kalla, bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. Ya ce yadda take tafiya da har yanzu tana yi. Kwankwasa windon ne sannan na ɗan matsa baya kaɗan. Bude ƙofar ya fito ya tsaya a jikin ƙofar yana kallo na ƙasa ƙasa. Ya ce, "Sannu antin yara." Murmushi ne na ce, "Yawa dad, ina yini?" Lafiya ƙalau kawai ya ce min yana ɗan kallon ƙasa ƙasa. Ina jin kallon a jikina, don haka na miƙa mishi da na ce, "Gashi ta suna sirinci." Murmushi ya ce, "Har da hidima, to an gode sosai." Bude bayan sidi ya ciro wata leda mai mugun kyau miƙo min ya ce, "Gashi." Kallon shi ne da mamaki na ce, "Wannan fa?" Ware mun idanuwansa ya ce, "Tsarabar ki ce." Yana zaune a kasuwa kamar wanda aka tsikara miki ya shiga mota ya nufo gidan su Didda. Dan wallahi ba zai yadda ba, shi bai saki matarsa ba. Ko ya sake ta ma to ya mayar da ita. Tun da shigo layin a ƙofar gidan su Didda ya ga wata tsaleliyar mota kuma da mace da namiji a tsaye kamar zance ma suke.